Kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan yi sharhi mu zakulo muhimman batutuwa kuma mu kirawo masana su yi sharhi akan abin da muke tattaunawa. Kamar kowane lokaci dai muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da shi wannan shiri tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kada ku manta kuna ganin wannan shirin ne kai tsaye daga wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV da kuma Gidanmu Arewa. Haka zalika kuna iya samun mu a tashoshinmu na Matasan Dambe TV, kuma kuna iya samun mu a shafukanmu na Facebook kamar Al'amin Sokoto TV, Gidanmu Arewa, Saske Dambe TV da kuma Shamsu Dambe TV da kuma sauran tashoshinmu na yada wannan al'adu namu na gargajiya.
Shamsu Dambe TV.
Da haka muke amfani da wannan dama domin kamar yadda aka saba godiya ga lahirin ɗimbin masoyanmu na faɗin duniya masu ƙarfafa muna, masu ba mu shawarwari da masu turowa da tambayoyi da kuma masu turowa da ƙalubale. Haka zalika muna ƙara tuna maluma wato duniya gaba ɗaya cewa kamar yadda muka saba shirya muku waƙoƙi na gargajiya wanda muke saida muku a memory card da flash da kuma CD, to akwai ƙarin waƙoƙi da aka samu daga manya-manyan mawaƙa tsohi da na yanzu, kasancewar don ɗaya ku samu nishaɗi a lokacin da kuke buƙata. Shamsu, yau take sallah. An ce Bahaushe ya ce in an sha ruwa a koma aiki.
Kuma rana ba ta ƙarya.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiyami ta yi kunya. To kamar yadda duk duniya ta sani cewa akwai gagarumin damben motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA, wanda ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria ƙarƙashin jagoranci Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto Lanki ke gabatarwa a filin wasa na filin sukuwa dab da stadium. Kamar yadda kuka sani an dai tsaya a zagaye ne na kusa da na ƙarshe inda ake fafatawa tsakanin ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo da Raba, sai kuma Bodinga da takwarata Tawa Mako. Idan muna magana 'yan wasan da suke fafatawa inda suka rage su ne Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda na ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo, sai kuma Sha'aban Baran Isa Kasa na ƙaramar hukumar mulkin Raba, inda Jiniyo Ramadan daga ƙaramar hukumar mulkin Bodinga zai fafata da shi da Shagon Kosilaye daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako. So kamar yadda kun ka sani dai an buga wannan semi final har sau uku, shansu kuma dambe bai yi gwani ba.
Bai yi gwani ba har yau.
Yau an hito da wani sabon tsari kamar yadda shi mai gidan dambe ya ce za a ja layi.
Na'am.
Bari mu fara wasan da za ta fara yau shine Alasan da shi da Sha'aban.
Sha'aban, na'am.
Kana ganin wasan nan na iya karewa yau ko kuma akwai abin da zai kawo mata ƙalubale a sake daga ta sake zuwa gaba? Duk da an yi alwashi cewa dole ne dole ne wannan wasan ta kare.
Gaskiya ban tunanin wannan wasan ta wuce yau.
Me yasa?
Saboda a yau kamar yadda nake nuna ma za a yi ta ta kare, in ji Bahaushe ramon ya zagi
Ya zagi mai ba ya duko kan makashi.
Wannan wasan idan zaka duba semi final ne an yi shi ba so ɗaya ba. Har yanzu bai gwani ba.
Bai yi gwani ba.
To tsarin da aka zo da shi a yanzu. To ina kyauta to insha Allah wannan layin da ka ji shi Tambola ya bayani.
Na'am.
Ita ce hanya ta sauƙi da za a cimma gwani.
Na'am.
Saboda me? Saboda idan ma har kowa bai faɗi ba. To ina kyauta zaton cewa dole dole dai wani in duka ya mai yawa. To cikin biyu za a yi ɗaya.
Na'am.
Ko faɗuwar ko kuma hita layi.
Na'am.
To gaskiya na ga akwai hikima ga hita layin. Kamar yadda kuma ya bayani na cewa idan wasan ta ƙare ba wanda ya bige wani, babu wanda hita layi, ga wanda ya ci. To shi yasa nake tabbatar ma da cewa bi iznillahi nake tunanin tabbas tabbas insha Allah wasan za ta ƙare yau. Saboda a kan matsaya ake ta cewa ga damben da aka yi na ƙarshe.
Na'am.
Ga wannan na da point kaza, wannan yana da kaza. Yau idan aka yi wani bai samu ƙarin point ba kuma ba wanda ya faɗi, to wane ya qualify. To shi yasa nake tunanin insha Allahu wasan za ta ƙare yau, haka nake sare.
Alasan da Sha'aban su ne za su fafata cikin wannan wasa kamar yadda ni shimfiɗa cikin shi wannan shiri.
Insha
Ina za ka sa kuɗinka ko yau idan za a yi wasan nan, wa zai buge wani? In dai kisa zai zo, ina hake sa ran ganin kisa?
To ni yanzu idan na ce ma zan sa ran in ga kisa ɓangaren kudu. To a 'yan kallo, ba wai kai nan ba ko wani waje. 'Yan kallo sun sani. Wallahi daga 'yan kallo sun ba ganin mutunci na.
Na'am, dalili?
Saboda sun san wallahi ƙarya ce nake. Wallahi tallahi, bari in gaya ma, ko da a ce cikin kashi, a ce damben nan za a yi shi ne faɗuwa uku ake buƙata. Duk wanda ya yi biyu cikinsu, in sai ka ci uku sannan kai qualifying. Ko kuma a cikin haɗuwa uku nan yan an ka yi, za a zaɓi guda wadda ƙila wani sai ya gazta shi. A ce shi abin ya bige Alasan so biyu, turmi ɗaya ya rage. To abin da ɗaya zai zo min ga rai ni cewa Alasan sai ya bige shi, sai ya gaza tashi ma an tashi. Saboda mi? Ba wai bai iya komi, a'a, kawai ni ra'ayi na ni na Jamus ne. To shi yasa zan ga kanan kamar yadda shi kashi dan gurin maɗa.
To mu aje jamusancin. Mu aje jamusancin, mu yi magana abin da a gaskiya, abin da kuma a zahiri. A wannan wasa idan za ta yi kisa, ina ka kisa ran za ka ga kisa? Mu cire maganar ra'ayi, mu yi sharhi kan abin da yake ga ƙasa.
Irin faɗuwa. Faɗuwa. To zan faɗi quality ɗin kowane cikinsu cikin nan ƙanƙanin lokaci. A Alasan, mostly gaskiya a damben Alasan, idan kana ka san Allah, ka san damben shi sosai, Alasan bai kafa a dambe.
Bai kafa.
Hannu ne.
Hannu ne.
Hannun Alasan bala'i ne.
Gaskiya ne.
Idan yana sauka a hannunka, ga jikinka, shakka babu sai ka faɗi. Wannan shine. Sannan Alasan yana da cin bugu. Ya iya bugun nan. Ya iya wayon dambe.
Yana da.
Shi wannan na ɓangaren Alasan.
Na ɓangaren Alasan.
Shi kuma Sha'aban, yana da wuya ga an yi dambe Sha'aban bai sa kafa ba, saboda kamar shi a technique, kamar ma yanzu dai a ƙasa, ni gaskiya ban san wanda ya kafa Sha'aban ba ana wasa, saboda kowa ya ga cewa a quarter final.
Gaskiya ne. To, me kake son ka bayyana a taƙaice?
Yawa, a'a, ina so in ma bayanin qualities ɗinsu ne.
To.
Sha'aban shi ma matashi ne.
Mu takaita, kana ganin kamar Sha'aban zai iya sumar da Alasan da kafa ne ko
Na sani, zan Ba shi ma nake magana ba, na kaya ma quality.
Menene a muhimmancin kawo magana kafa nan?
Wannan ya fi ƙwarewa wurin hannu. Wannan idan na yi bayani yanzu a kai tsaye ina ce kawai wane nake tunanin zai ci, sai a ce me dalilin ka? To amma in na faɗi qualities ɗin biyu ɗin, sai in faɗi magana ta.
Kowa ya san qualities ɗinsu.
To Sha'aban Sha'aban ya iya kafa kuma shi ma matashi ne, sannan mai zafi.
Ina tambaya ka ne wasan yau.
A kafin nan kuma kowane su ya taɓa bige wani. To amma yadda alƙalin ke nuna, ni a fahimta ta. Da fahimta ta, a ga wasanni biyu da suka wuce, idan na tattaro su na aza na duba, Alasan zai wini.
Ka hiba dai Alasan dama cewa zai iya buge Sha'aban.
Zai wini. Dalili saboda a ba zan manta ba, wasa ta farko, kamar can ɓangaren nan da kake zama, lokacin da Sha'aban ya yi kafa, ka san dan bala'in kafa ne wani yaron.
Haka.
Lokacin da ya kafa, Alasan ya kawar da ita haka. To akwai dukan da ya kai ma Sha'aban. Sai da a Sha'aban ya tayi kai tsaye kamar zai faɗi, ya dawo. Ka san ƙwararren ɗan dambe shi da ma haka yake. Sai ya dawo.
Haka.
Alasan ya sake zuwa ya kawo mai bugu da mangare. Still yayi baya kaɗan, ya rage ya faɗi, kuma ya dawo. Ga wannan damben kuma da aka yi, still a ce an bigi mutum, gashi lalle lalle alamu sun nuna alamar faɗuwa ga rai. Alasan shi ya yi ma Sha'aban. To don haka ni dai gaskiya a kai tsaye kuma yadda kowa zai fahimta, kuma in dai mutum ya ɗauki maganar ra'ayi kawai za mu je akan magana, gaskiya na yi tunanin cewa Alasan shi zai wuce.
Shi zai buge Sha'aban. Akwai wasa ranar Lahadi tsakanin karamar hukumar mulkin Bodinga wadda ke da wakiltar Junior Ramadan, sai kuma karamar hukumar mulkin Wamako mai samun wakiltar Shagon Kosilaye, shi ma daga ɓangaren kudu. Ina an za a yi wannan wasa, shi ina kake ganin wasan nan zai iya karkata?
To Junior Ramadan dai, kamar yadda ka sani, tabbas tabbas da shi da Shagon Kosila akwai wani ɓangare guda inda suka yi tarayya wurin cin duka. To ko da aka je aka yi wancan semi final na aka je, kowa na akan kafafun shi. Dawar da aka yi yanzu, kasan dambe.
Kuma faɗuwa zuwa take.
Gaskiya ne.
A shagon Kosila ban san ni ba rashin motsa jiki ne kamar yadda wasu ke cewa. Shagon Kosila ya rage jin cin duka ɗin nan.
Haka.
Abin da kaina yana yawan ɗaure min kai. Saboda ko cikin ɗan lokacin da ya wuce yana ga kamar ya dogon dogo ya bige shi Kano.
Ya buge shi Kano.
Ya fidda shi da damben sarauta ko?
Gaskiya ne.
Aka zo nan Sokoto, na kalli damben su cikin wannan filin da karkuwar kurma ya fi a ƙirga. To amma daga baya wanda suka yi daga bayan nan duk aka yi aka tashi garkuwar kurma ke kwaruwar shi.
Gaskiya ne.
Kai tsaye sai gashi kuma na ƙarshe dukan da ban san yana kai shagon Kosila ya kawo shi ga lissafi ba, ya kai shagon Kosila ya ƙasa.
Ya zo ya Gaskiya ne.
To gaskiya wannan abin yana cikin abin da ke ban mamaki. Duk da dai cewa shi shagon Kosila yadda ya ɗauki damben motan nan. Ina kyauta zaton ko uwarku guda ubanku guda da shagon Kosilaye. Wannan damben mota ya haɗa ku. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, buƙatar shagon Kosila guda sai ya fidda ka. Sai ya bige ka ko da ciki ɗaya kuka fito da shi.
Gaskiya ne.
Shi wannan tabbas ne.
Haka ne.
Junior Ramadan yadda yake tsaye shi ma kamar alwashin da ya lokacin da suka zo cewa su kawai sun zo ne insha Allah su ɗauki mota su je.
Wannan haka ya faɗi.
To a ƙasa da yanzu a kowa zai iya buge wani, amma me gaskiya iskan da ke bugawa, Junior is on top.
Yana iya buge wani. Junior yana kan lokacin shi.
Ƙawahuwan shi sosai, saboda ya zo gidan nan ba da jimawa ba na kashe-kashen da yi, ya bige Bahagon Umaru, ya bige shagon dogon shagon Idi ɗin nan, ya bige na Aisha.
Ta. A bai buge Bahagon Umaru ba.
Sun yi dambe da Bahagon Zayanu nake son ya ce ma, ya bige Bahagon Zayanu.
Gaskiya ne, eh.
Ya bige na Aisha.
Haka.
Ya bige dogon shagon Idi yake ko wanda su kan dukkan su zaratan yan dambe ne. Ya yi dambe da Buhari shagon Yalo, ya yi dambe da Bahagon Umaru, a still ya yi dambe da Duna Ebiyat, ya yi dambe da shagon Jango ba da jimawa ba, wanda akwai wani duka da aka yi mai kai tsaye sai da ya je ya taso, sai nake ga kamar kai, Wai anya Junior Ramadan yana da rabon haɗuwa cikin hilin nan?
Za su yan dambe ne. Ya yi kwaɓin lakan mai na ainihin miƙe. Wannan gaskiya ne. Eh, to ka san ita Zuwa take
Saboda wannan shine karo na biyu da na ga haka. Zuwa take. A to wannan ta zo, wallahi Allah ne ya taimaka.
Gaskiya ne.
Don shi kan shagon Jango har ya juya zai tahi ne. Sannan ake gaya mai bai kai ba, kuma wallahi bai kai ba din ba.
Ba an duba kuma an tantance cewa bugun nan bai kai shi.
Eh, bai kai ba gaskiya. Amma ni dai gaskiya ba duk yan dambe nake suna irin wannan kujera su tashi ba, daga shi sai kaddara ne in taɓa ganin haka.
ƙasa ba.
Mafi yawa.
To gaskiya ta kaddara ta hi daɗewa, ya hi daɗewa saman iska yana lilo.
To.
Shamsu, abinda yake da muhimmanci ga shi wannan gasa shine kuma abinda mutane irin sanarwar da shi Tambola ya yi wadda mutane ya kamata su ɗauke ta da muhimmanci shine cewa idan wata haɗa ɓangare biyu hayi za a yi, ɓangare guda yi za a yi. Yake cewa idan ta haɗa Jiniyo Ramadan da Alasan, dambe za su yi mai.
Sosai.
Idan ta haɗa Sha'aban da shida ko Silaye, dambe za a yi. Kuma shi mutum bai isa ya je gaban gwamna su yi masa keja ba.
Sosai.
Shamsu, akwai yiwuwar cewa ɓangare guda na iya hitowa ga wasan nan?
Akwai yiwuwa. Akwai yiwuwa. Kowane ɓangare yau aka ce gaba ɗayan su biyun sun fito ba zan mamaki ba, saboda kowa ya kai. Amma lalle lalle magana da shi Tambuwal ya faɗi ina da bayanta 100% ko in ce 1000 bisa 1000. Gaskiya a je gaban gwamna a yake ja babu yadda gaskiya bai kawo kallo ba.
Wannan magana babu ta.
Idan dai har dambe za a yi ba matsala ce ba ai, mun sha ganin dambe Warriors ai dan Jamus yana dambe dan Jamus dan gurma ɗaya kuma ai jina jina.
Shamsu, akwai Shamsu, akwai abubuwan da nake dubawa dangane da ita wannan magana. Misali, idan muka duba Jiniyo Ramadan da shi da Alasan, ko san su yanzu ana ce ma Jiniyo Ramadan Jiniyo Ramadan, amma dai babban yaron Alasan ne, kamar Alasan ya karɓe yaron.
Na'am.
Irin biyayya wadda ni nake ganin Jiniyo yana ma Alasan, sawo min ruwa, sawo man kaza, je kai man kaza, a matsayin shi wanda shi ma tauraruwarsa na haskawa, amma bai ɗauki kan shi kowa ba, yana yi ma shi Alasan biyayya da sauransu. Kana tunanin Jiniyo Ramadan zai iya ɗauka hannu ya bugi Alasan dambe ta haɗa su?
Wallahi zai iya. Na rantsar Allah tun da aka yi dambe da Hussaini mai masaukin baki da Hassan Tupac.
Ba a taɓa yi ba.
A an yi.
Ba a yi ba.
An yi.
Shamsu, damben nan ba a yi shi ba. Kawai jita-jita ce ta 'yan kallo.
Gaskiya an yi.
Ka bar ɗaukar wannan magana ta jita-jita.
Gaskiya an yi, don shi ga bakin ɗaya na ji cikinsu. Sai na mai masaukin baki ni ya bakin shi na ji, in ma ƙarya ce ke man Allah alam tun da saboda shi akan adalci ni dai ba kallon wasan ne ba.
Wannan Shamsu, wannan damben babu shi. Don ko cika baya dambe da Tupac, ballantana Hassan da Hussein sai dambe.
A to ai shi cika yaron Mai masauki ne, ta ya za a yi dambe da tawayan mai masauki?
Ai shine nake gaya maka. Ta ma fi sauƙi to ta ma fi sauƙi gare shi ya yi dambe da Hussaini da a ce Hassan da Hussaini sun dambe.
To gaskiya bari in gaya ma wani abu ɗaya.
Eh.
Bari in gaya ma wani abu ɗaya.
Amma za mu bincike ita wannan magana.
Saurara ka ji, zan gaya ma wani abu ɗaya.
Eh. Mm.
Ranar ko ba su yi dole dole su yi.
To da shi da Alhassan da Junior.
Dole dole bai yiwuwa wallahi ku je gaban gwamna ɗaya na state a cikin National Stadium a ce kun keja.
Mm. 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 Mm.
A'a.
Mm.
Abinda zan ba da shawara, Alasan ka ɗauke komai gehe ka aji.
Mm.
Jiniyo ka ɗauke komai gehe ka aji.
Mm. In kun gama ku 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 ku.
In kun gama babu wanda zai raba ku.
Eh.
Dama tare kuka zo kuma kun ce dama mota kuka zo ku ce.
Mm.
Idan ta haɗa ku, ku yi damben ku.
Mm.
Kuma tsakanin da Allah wanda faɗuwa ta zo ma ya ɗauka ba matsala ba ce ba.
Mm.
Duk wanda ya san ya shigo dambe magana faɗuwa ce.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Idan za ka ƙirga mutum 1000 idan suka shigo gidan dambe, ba shakka 999 faɗuwa sun ka zo gani.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Faɗuwa ba abin kunya ce ba.
Gaskiya ne.
Tarihin duk damben da ake duk duniya bayan shago babu wanda bai taɓa faɗuwa ba.
Gaskiya ne.
To don haka, haka zalika shi ma shagon Kosilaye da Sha'aban in ta haɗa shi ma shawarar zan baku shi ma a nan ma bari in gaya ma wani abu nan ban ma dawutin gaskiya.
Mm. Haka. Eh, yi za su yi.
Saboda wallahi shagon Kosilaye ko uwarku guda ubanku guda damben motar nan da yake ji ne an ka haɗa shi da shi wallahi sai ya damben nan kuma wallahi bige ka zai iya ke magana yi.
A wayannan su yi za su yi.
Tun da ya dambe da autan yan biyar wallahi na ce na rantsa Allah tabbas ke gare ni.
Gaskiya ne. Eh. Mm.
Shagon Kosilaye duk wanda ta haɗa shi da shi damben nan.
Eh.
Ga abin da sannan magana da kai ta respect tsakanin Junior Ramadan da shi Alasan.
Eh.
Ina son ka san cewa respect din ya samo asali ne ta hanya ɗaya. Ai Junior Ramadan ake ce mai.
Mene ne? Junior Ramadan aka ce.
Yanayin kamanninsu da shi da Alasan ya ɗauke shi yayan shi ne.
Mm. Da shi da shi ba? Shi ya ɗauke shi kawai ƙane, shi kuma ya ɗauke shi yaya. Wannan gaskiya ne.
Saboda kamar ranar sun zo nan garin ranar da shi Alasan ya fara dambe kenan da Sha'aban.
Mm. Mm. Mm.
An tashi an je ana shirya sai yan kallo nan sun taru cewa wallahi kai kaga wani abin mamaki wallahi uwa guda uba guda kuma kowa na dambe kuma ɓangare guda kuma kaza kaza.
Mm. Mm.
Nace a'a kamannu ne na abin nan.
Mm.
Da ya ce wani kai mallan do Allah ku ba haɗa nuna mana ku ko kowa sani wallahi uwar su guda uban su guda.
Babu wanda ya san.
Nace na rantsi da Allah ba abin da ya haɗa su. Dambe ya haɗa su kuma shi ma Alasan ya ce ni kawai gani ne ni shi ma kawai ya gani.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
Gaskiya ne. Me zai hana a yi keja? Akwai matakin da shi mai gidan damben ya kamata ya ɗauka in case ya ga misali alamun cewa za a yi mai keja gaban gwamna?
Na sani cewa wallahi abin da zai gaya musu shine wallahi duk wanda ya je ke gaban gwamna wallahi a taɓe ka kawai ka faɗi wallahi tallahi sai ya gaya musu cewa wallahi an ka taɓe ka kawai ka zo ka faɗi wallahi babu kisa sai an yi damben nan.
Mm. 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 Eh.
Don ni an yi gabana Salim na wuta wuta da mai sallah.
Sai an yi damben nan. Ƙwarai da gaske. Ya yi tsayi ne da bulala ta ga hannu ya ce wallahi sai an yi shi.
Mai sallah ya ce sai an yi da a yau na wuta wuta shago wuta wuta ya waɗi a zo dan mala ce wallahi ƙarya ne magana banza ce wallahi sai an kuma.
Wannan gaskiya ne. Eh. Eh. Ya ce ƙarya ne. Saboda su ma yaro da mai gida ne in kan lura.
To ballantana wannan motar kuma ta an aza mai girma gwamnan jihar Sokoto gwamna gaskiya bai kamata a ce an je gaban gwamna a ce za a yi final a yake ja ba.
Mm. Ta naira miliyan 9. To tun da mun mm.
Alasan in ta haɗa ka da Junior ko damben ku kowa faɗuwa ta zoma faɗuwa adoci haɗa ku yi damben ku.
Mm. Mm. Eh. Sha'aban da Kosilaye ma in ta haɗa ku tsaya ku a rere.
Kai ni ga na gaya ma ni wannan ban ma wallahi tallahi na ta maimaita ma ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da shagun ku sila a wannan damben mota ta haɗa ku sai ya taso ya ce bige ka zai shi nan ban ma shakka.
To. Shamsu ya taɓa kiɗi a koma karatu. Jama'a har yanzu dai muna nan cikin wannan shiri namu na wato mu tattauna inda muke sharhi akan wasu abubuwa da misali muke za su faru a nan Sokoto da kuma faɗin duniya. Jama'a sai ku dakace mu a za mu ci shiri da fatan kuna nishaɗantuwa kuma kuna ilmantuwa da abin da muke tattauna cikin shi wannan shiri. Haka zalika kada ku manta muna ƙara tallata muku waƙoƙin nan da kuke kiran mu kuna buƙata akwai su. Akwai Best of Jamus a damben bidiyo na kallo wanda yake da dambe kusan sama na 1,000 da wani abu. Haka zalika akwai Best of Guruma da shima wanda mun ka tanadar muku mai kashe-kashe da dambe sama da dubu guda Shamsuddin.
Kuma akwai Best of Junior, akwai Best of Dogon Dogo, akwai Best of Dogon Messi, Best of Shagon Jango, daidai gwargwado daidai idan kuna buƙata insha Allah muna da
Eh, akwai Best of Junior, Best of Dogon Dogo. To duka duk wanda ke da buƙata to sai magana insha Allah akwai shi a memory kuma akwai shi a flash. Shamsu bari mu tsallaka jihar Kano a inda nan ma ana fafata dambe na sarauta tunda za mu dan shiga mu yi sharhi akan su waɗannan dambe-dambe da kuma damben da aka sa za a yi a cikin wannan sati.
gaskiya ne wannan.
Bari mu fara da damben da aka sa waɗanda za a yi wannan sati, mu ga mi kake mu yi hasashe, mu yi sharhi, mu ga mi zai faru. Na farko an sa dambe tsakanin wani babban damben da dai mutane dama suke so su gani dama shine wannan fansa tsakanin Yahayyan Tarasa da Autan Mamman. Wanda shi Yahaya duk lokacin da za a tattauna da shi babu wani kisa wanda ya tsaya masa a rai, babu wata fansa da yake ya ɗauka hatta dogon dogon Sani da kowa sai da shagon dogon ɗan Jamilu, irin kisan da Autan Mamman ya mishi a daidai. To gashi ya dawo damben nan Autan Mamman kuma ga Yahayyan Tarasa. Wannan dambe ya kake gani? Dambe ne wanda zai ƙayatar ko kuma har yanzu kana ganin shi a matsayin dambe ne dai kawai za a buga?
Gaskiya zai ƙayatar.
Na'am.
Dalili kuwa ka san inda aka fito. Idan za a yi magana Gurma da ka san ni first choice wanda nake ɗaukowa a da. Har cikin azumin nan ma idan tattauna mu idan
Kana ɗora Yahayyan Tarasa saman duk wani ɗan dambe da ke Gurma da wannan haka yake.
Na'am. To yana performing duk da dai yanzu presently a ƙasa ya ɗan sanyi.
Na'am.
Autan Mamman abu ɗaya na sani kamar yadda nema bayani ranar. Idan dai har tabbas tabbas mikin da raunin da ya samu ya warke. To wannan damben zai yi kyau, zai ma iya hin wanda ake tunani ɗin wancan ɗin kyau.
Wanda sun kai na farko, eh.
Saboda Autan Mamman madambaci ne. Duk yadda kaga Autan Mamman, wallahi ka kiyaye ka ƙyale shi. Hannun nan nashi sannan da iya dambe ni dama mahi yawa ko cikin gidan damben nan nakan ba wasu misali da shi a dambe. Yana dambe da basira tactics sai ya dafa kai ya kai duka. Haka zalika shi kan shi Hayan Tarasa kaga ba da rigima yake dambe ba.
Ba da rigima
Shi ma yana dambe ne cikin kwanciyar hankali, shi yasa mai rigimar dambe sometimes yana ƙwaro Yahayan Tarasa.
Gaskiya ne.
Kamar Alasan. Baya da za a yi Yahayan Tarasa ya ji daɗin dambe da Alasan.
Saboda bai barin shi ya huta, bai barin shi ya kakkauta, wannan gaskiya ne.
Saboda Alasan bai
Kuma duk mai jiki ba bai son kana yawan kai mai kura.
kana Kura.
Haka yake.
Autan Mamman yana da kwanciyar hankali a dambe. Yahayan Tarasa yana da kwanciyar hankali a dambe. Amma mi sannan su 'yan dambe ne wanda kowa zai iya bige kowa.
Gaskiya ne, Malam Shamsu.
Amma ni abin da na sani akwai wanda ga suna murna. Kamar suna jin daɗin cewa Yayan Tarasa da lokacin ramawa yayi, saboda akwai wanda suke dibiyan har yanzu haɓa shi Autan Mamman ta kare.
Lokacin rama kisa yayi kamar yadda suke faɗi, wannan haka yake. Da ka taɓa faɗuwa zai yi wurin.
Da ka taɓa wurin haɗuwa zai yi.
Gaskiya ne abin da suke cewa kenan.
To gaskiya ko ba da ciwon haɓa ba, Yahayan Tarasa yana iya bige
Yana iya buge Autan Mamman ba sai da rashin lafiya.
Ba ko lafiyar shi ƙalau. Duk wanda ya bige su Ali Kanin Bello ban tunanin cewa wai har zai bige wani kai ko kuma zai dambe da wani ka zo ka yanke hukuncin cewa ai bai yin kaza.
Shamsu.
Autan Mamman shi kuma zan so in gaya muku. A hannun Autan Mamman da irin dan shi wallahi kakkare na shi.
Gaskiya.
Amma mi mutane ba za su fahimta ba. Kakwai tunanin ina ɓangaren ta Jamus. Da ana ɗaukar dambe an ka zo ɓangaren Gurma da Yayin Tarasa is my best choice. Kafin yanzu da na koma madogon dogo.
Wa kake sa ran kafin mu yi prediction na ƙarshe, ana ganin cewa a damben Autan Mamman ma ya canza, cewa da ba yadda kuna tasowa kuna yin amarya da yana da iya shi wata guda baka ma ga wani ɗan miki gare shi ba.
Miki a fuskar shi ba, saboda shi ne tactics ɗin da ke ce ma.
Yanzu kuma gashi an ga fuskar tashi cewa ya koma ɗan damben amarya, yana tsayawa a yi amarya da shi, wani lokaci wurin amaryan ma ne ake buge shi ma ba komi ba. Da gaske damben Auta ya canza?
Ya canza. Saboda kunan garin da suka zo akwai dambayen da suke da ɗan yalon skido. Autan Mamman ba haka nake dambe ba. Autan Mamman can da idan zaka duba kamar yadda nace ma tactics yake, za ka ga Autan Mamman ya sa hannu ya danna ka. Ka zaburo da ka kiyaye ɗan dambe mai sa hannu ya dafa, wallahi in ya san kanshi. Wallahi tallahi in dai har Autan Mamman zai riƙa dafa mutum yana bugu, wallahi sai ka faɗi.
Gaskiya ne.
Saboda ya iya dafa. To gaskiya wannan damben babban abin da zan faɗi ƙwara guda shine gaskiya sai an buga, kowa na iya bige wani.
Kowa na iya buge wani.
Kowa na iya bige wani.
Akwai dambe tsakanin dogon dogo Mai Takwasara ɗan tashin Gurma da shi da sabon yaron Jamus wanda ake ce ma ɗan zakalkala mai dambe, Dogon Bahagon Musan Kaduna, wasu ce musu dogon, wasu ce mai dogon Jamus. Ka gane wanda nake magana?
Wani mai dada aka Yana da tsayi.
Eh, ƙwarai da gaske. Kaga dambe damben da yake Kano yanzu 'yan Jamus ma har sun fara karkatowa suna son wannan yaron.
Na san shi. Na san, na gane. Ɓangaren shi.
Ya buge Dogon Sarƙa shekaran jiya ma, sun yi ɗauki ba daɗi da Dogon Bahagon Zayyanu, sun yi dai yayi dambe dambe da yawa dai in bancin kisan da Dogon Dogo ya mai yanzu bai haɗe Kano ba. Ya kake ganin wannan damben da shi da Dogon Dogo, zai iya ɗauko wannan hansa ko kuma dai za a ƙara mai?
Ya zai iya ɗauko ta. Magana kuma ƙari yanzu Dogon Dogon ya ƙara mutum kisa ya ban mamaki.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi Dogon Dogo ya, wallahi Dogon Dogo na ya ƙara mai. Shi kuma yana iya bige Dogon Dogo don ya kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ya kai.
Amma lalle lalle Dogon Dogo na ya ƙara mai, don Dogon Dogo da gani ni inda rayuwar shi ke birge ni bai tsoron dambe.
Bai tsoron dambe. Haka ne.
Yawa, in nace bai tsoron dambe, yan Jamus ku fahimci ni nake magana ne.
Haka.
Yawa.
Eh.
Don na san akwai wasu masu wata magana gehe. wadda ina da ina yawa ni ina da masaniya akan ta, kuma kamar misali mai yawan lokuta ina gani.
Masu ɗaukan maganganun mutane
Amma ni a ɗauke wannan magana ita.
Haka ne. To.
Kowa zai iya bige wani, Dogon Dogo zai ƙara ma shi wannan ɗin na Musan Kaduna, kuma shi wannan yaron gaskiya na ma yi tunanin ya rama ga Dogon Dogo wallahi.
Eh. Ka yi tunanin yau ya rama shi wannan kisan Shamsu.
A sosai, sosai, sosai.
Bari mu duba sauran dambe-dambe da aka sa. Akwai na matasa sosai da aka sa. Akwai Dogon Bahagon Zayanu da shi da Alasan. An sa wannan damben. Shi kuma wannan damben ya kake sa ran zai kasance?
To ai na ganin a dambe tsakanin su babu kisa.
Da tsakanin Haka.
Ba wanda ya bige wani ina tunani. To amma dai To yana tabbatar ma cewa lalle in za a jefa a jefa wallahi Alasan sai ya ɗauke shi.
Dambensa guda ɗaya takma. To bari mu tsallaka shi. Mu koma dambe tsakanin Ali Kanin Bello da shi da Dogon Sharif. Wannan damben shi ma an riga an haɗa shi, shi ma shi wancan yana ganin ƙarhin shi ya kawo shi, kuma wannan yana ganin har yanzu a ƙarhin Sharif bai kai.
Musamman ka kamar yadda shi Ali Kanin Bello ma yake albashin cewa yadda ya zo da takobin sarauta ma zai koma da. Kaga har yanzu yana bayanin cewa a na fahimta.
Eh, to wannan damben kasuwa ne ai kan
Ina so in nuna ma ne, yana so ya nuna mutane cewa har yanzu fa tuwo na nan tuwo.
Wa kake sa ran zai yi nasara a wannan wasa? Ali Kanin Bello da Dogon Sharif.
To zan yi sa ran Ali ya nasara.
Mu tsallaka
Duk da dai akwai wani abu wanda ke ga damben Ali wanda ni kaina bai birge ni. Wanda inda ba haka damben Ali yake ba. Wallahi waɗanda ke ima Ali ba su da yawa.
Kamar me kenan?
Sai ya riƙe ka zai bige ka.
Ah, to ai an yarda da rataya ga dambe.
Eh, amma dai wannan gaskiya ai in ka duba yanzu idan za a taka dambe
To da riko ya kashe Bahagon Alka Oje?
A ba da riko.
A to.
Ina so a ba wai ina ne ɗaya.
To shi ya ce duk wanda ka son cewa kai ya riƙai to shi tsaya. Ya yi alkawari kowa tsaye da kafa shi bai riƙon mutum. In dai za ka tsaya ka jefa ya jefa
To in tambaye ka, ta yaya za a yi ka tsaya mai kai kuma? Ha? Idan gaskiya ba ɗaya ce.
Shansu lokaci na harara mu, bari mu je wasa ta gaba.
Wallahi akwai masu kallon sun san gaskiya, ta yaya za a yi ka tsaya mai?
Shagon Kajiji ya ce ya kashe Dogo Mai Takwasara ba gudu gaban yan uwa ne, yanzu ba shi da sauran wanda ya kasan ya sa gaban shi kashe illa Garkuwar Cindo. An sa musu kuɗi su ma su fafata da shi da Garkuwar Cindo, ya kake ganin wannan wasa?
Ba a cika ma Garkuwar Cindo baki.
Na'am.
Lallai ba a cika ma Garkuwar Cindo baki, saboda wannan gayan da ka gani a dambe ya san meye dambe.
Na'am.
Sannan ko da yaushe ina faɗin wannan cewa da shi da Ali Kanin Bello ɗin da sauransu waɗanda za ka ga yanzu ga su abokan damben su mafi yawa duk sun yi sanyi, amma su suna cikin masu abin nan shine da ba za ka same su ba su shan komi. Shi kuma Shagon Kajiji ina so in gaya ma cewa gaskiya ko shi kan shi babu wanda zai bige kai mamakin ya bige.
Gaskiya ne. Saboda
Amma dai saboda me ai ya bige Dogo Mai Takwasara.
Haka ne.
Sannan nan Sokoto duk wanda ya gani ya san bige-bigen da Shagon Kajiji yayi.
Gaskiya Eh, garinmu ne, namu ne.
Shagon garinmu ne amma. Shagon garinmu ne.
To yanzu za a yi da shagonmu da Garkuwar Cindo aka so.
A insha Allah Garkuwar Cindo za a buge.
Eh, ka san mu cikin garin mu har yanzu akwai mai bin Garkuwar Cindo bashin kisa, shine sha sabo Shagon Kajiji ya kashe sojan kyalle, shagon sojan kyallu wannan dogon kuma ya kashe Garkuwar Cindo, har yanzu babu.
Babu wanda to ai sabo kanina ne ai.
Eh, sabo kanin Eh, kanin Shagon Niga ne.
Kanin mu ne wallahi tallahi.
Har yanzu
A kai kanin wallahi kanin ko
Har yanzu akwai wasu Garkuwar Cindo kan yaro.
Kai ne.
To.
To sosai.
To shikenan jama'a, Shansu kaga lokacin da aka ɗiban muna ya riga ya kawo jiki Shansu.
To wannan damben dai kamar yadda muka gaya muku ƙarfe 5 ne.
A nan
Don haka duk wanda ya san zai zo ya yi sauri.
ya zo cikin lokaci, gaskiya an ɗauki matakin cewa
Kuma waɗanda ke ma kusa ba nesa sosai ba, ina gayyato su su yi ƙoƙari su shigo. Wannan dambe ne wanda wallahi tallahi a cikin shekarun nan ba a yi damben da ya kai shi ba.
Shigo cikin lokaci. To Shamsu, Ubangiji Allah ya sa a yi lahiya a ƙari lahiya shine fatan mu. A madadin waya suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman shi Shamsu Shagon Niga da muke wannan sharhi tare da shi. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.
Jama'a assalamu alaikum.